Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina, kashi na 29. A ƙarshen kashi na 28, mun tsaya ne a inda Rabi'a matar Haruna ta yi yaji ta tafi gidansu, inda Haruna ya shigo yana ɗaɗɗaura fuska. Wai shi nan zai canja wa Rabi'a fuska ta daina ganin dariyarsa, bai ma san ta bar gidan ba. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Gwaggo Habi ta gyaɗa kai ta nufi hura wutan da za ta dafa wa Ladi magani. Shi kuwa Haruna bai shigo gida ba sai bayan azahar da yunwa ta fara ƙwalƙwalar shi. Ya shigo fuska a tamke saboda ya ɗauri niyyar Rabi'a ba za ta sake ganin haƙoransa da sunan dariya ba. Zai canza ya zama mata mugun kare mai cizo. Sai ta yi da na sanin marinsa. Don yadda ko kuɗi aka bata aka ce ta ci gaba da abubuwan da take mishi ba za ta amsa ba. Kai tsaye ya yi niyyar shigewa ba tare da ya tankawa kowa ba. Gwaggo Dudu ta yi saurin tare shi da, "Haruna, ka haɗu da matarka saɓe da jaka ko?" Ya tsaya cak. "Ita Rabi'ar? Wallahi ba mu haɗu ba. Ai kuwa ta tafi gidansu, da alama kuwa yaji ta yi don babbar jaka ta ɗauka." Hankalin Haruna ya tashi nan take ya kalli Gwaggo Dudu. Don Gwaggo Habi ba ta ko bi ta kansa ba ma ta wuce wajen Ladi bayan ta ɗora magani a murhu. Ya ce, "Me take nufi da yaji, Gwaggo?" Gwaggo ta ce, "Ni ma shi na gani, kai da ta kwashe da mari baka kore ta ba sai ita za ta yi fushi?" Haruna ya jinjina, bayan la'asar kuwa zan isko ta a gidansu. Mata da sauƙi, cewar dai kishiyar uwa, Gwaggo Dudu. Ka zauna ka faɗa wa iyayenta dukkanin cin mutuncin da take nuna mana. In sun ƙi sauraron ka, tafka mata saki guda don ta yi hankali. Sha kuruminki Gwaggo, yanzu dai bari in samu ɗan abin da na sa a baki. Uwar hanjina na ta ƙugi. Gwaggo Dudu ta ce, "Duba cikin ɗaki za ka ga sauran ɗan ƙanzon da na yi da tu." Gwaggo Dudu ta ce, "Duba cikin ɗaki za ka ga sauran ƙanzon da na yi kwaɗo." "Yauwa Gwaggo, kin taimaki gayu wallahi," Haruna ya faɗi yana dariya. Can gefen Gwaggo Habi da ke tsugunne tana jiran ruwa ya tafasa, ta girgiza kai. "Allah ka duba min wannan yaro," ta furta cikin ɗacin rai. Misalin ƙarfe 5 Haruna ya isa Emir Yahaya gidan su Rabi'a. Ya ci sa'a mahaifinta na gida, ya sallama ya fito suka gaisa kamar abin arziki, sannan suka zauna shiru-shiru. Mahaifin Rabi'a ya share surukinsa tamkar baya zaune a kusa da shi. Ya ci gaba da kallon ababen hawa da ke kara kaina bisa titi. Har sai da ya gaji don kansa ya zakuɗa kusa. "Baba, wajenka na taho fa." Dattijon ya amsa, "Kai nake saurare," ba tare da ya kalle shi ba. Hakan ya so karya mishi gwiwa shi da ya zo da ƙwarinsa. Tunanin bin shawarar mahaifinshi da Gwaggo Dudu, amma tun kafin a je ko'ina ya shiga 'yan haƙuri abin da ya faru tsakaninmu da Rabi'a. Wani abu ya faru? Dattijon ya tambaya fuska a murtuƙe. Ya gyara zama tare da ajiyar zuciya cikin ranshi ya ce, "Ashe ma bata faɗa ba ko? Da nake son tona wa kaina asiri. Na ce me ya faru tsakaninka da matarka?" Dattijon ya sake tambayar Haruna tare da yi mishi ƙyar da idanu, yadda babu inda zai yi ya furta wata ƙarya ko da ya so yin hakan. Cikin in'ina ya buɗe baki, "Wallahi baba, sharrin shaiɗan ne ya ja na kai mata bugu. Ita ma kuma ko sauke hannuna ban yi ba na ji saukar yatsunta a ƙuncina. Ko yanzu da nake faɗa maka ina jin huci da raɗaɗinsu." Ya kariƙe yana shafa kuncin nasa. Ta yi min daidai domin da bata rama ba ni da kaina zan rama mata, saboda da ka zo neman aurenta ba mu yi jinga za ka rinƙa dukanta ba. Shin ko har da kuɗin ɗibgar min 'ya ka haɗa cikin sadakinta? Mamaki ya kama Ila ƙiri-ƙiri mahaifin Rabi'a goyon bayan 'yarsa ya yi saɓanin Baba Sani mahaifin Aminatu. Goyon bayanta ba duk da ya san ita ce da gaskiya. Tambayar ka nake yi, ashe dattijon nan masifaffe ne, ya faɗi a zuci. Babu shakka Rabi'a gadonsa ta yi. A fili ya ce, "Baba, ka san tsakanin harshe da haƙori ma akan saɓa. Musamman idan an ci karo da sakarai irinka.
To bari ka ji ma zancen da bai tashi ko bayan raina, duk ranar da na ji ka ƙara ɗaga hannu ka bugi 'yata kotu za ta raba mu. Bayan na sa ƙattun unguwar nan sun je har gaban Haladu sun yi maka dukan kawo wuƙa. In ga ƙaryar wanda ya tsaya maka cikin garin Sokoto. Haruna ya kasake, tabɗijan ya ji inda iyaye ke ƙwatar wa 'ya'yansu 'yanci. Ga wanda ya dama Baba Haladu ya shanye wajen iya jidali, ku ji fa, maimakon ya kira 'yarsa ya ja mata kunne kan raina wa mijinta da ta yi, wai shi ne za a bai wa laifi. Kana jin abin da nake gaya maka ko? Ni ba sakaran uba ba ne da zan zauna kana gallaza wa 'yata in sanya maka ido. Ka je ka sake tunani. Ban yarda ka kai ni ga batun banza. Haruna dai ya rusuna ya ci gaba da ba surukinsa haƙuri. Tun da dai bai bar shi ya yi magana ba balle ya kare kanshi. Ya sake sunkuyar da kai, yaushe za ta dawo ɗakinta? Ya balla mishi harara, sai ta gama jinyar fuskarta da ka nemi yi mata illa. Shin in ban da ƙeta yaushe ne ƙato kamar ka zai rinƙa ware damtse yana bugun matar shi? Kake son gwadawa ka fita can filin dambe mana. Allah ya huci zuciyarka, ga wannan a ba Rabi'ar ta sayi ɗan ƙwayoyin kashe raɗaɗi ta haɗiye. Ya kau da kai, riƙe kuɗinka ko ka ga alamun talauci a gare ni? Haruna ya ga dai abu ba sauƙi, dole ya miƙe ya ce, na wuce baba, ina gaida su inna. Har ya juya dattijon ya tsaida shi. Idan ka isa ka shaida wa Haladu na ce a kul ya sake barinka ka bugan mini 'ya. In haka ta sake faruwa muna ba'atta ni da shi. To, ikon Allah, ashe Rabi'a ba ta yar a ƙasa ba, ta cika 'yar gado, wannan bala'i haka, lallai Haruna ya gamu da gamansa. Ina Baba Haladu mai sai dubu ta taru, ga mutum ɗaya nan na neman ya buwaye su shi da ɗansa. Jummai sun dawo asibitin noma cike da farin ciki. Ko ɗakinta bata shiga ba ta zauna yi wa sauran matan gidan bayanin likitocin da suka gani har da Turawa, kuma babu tantama za a yi wa ɗanta aiki a gyara tsagaggen bakin su rufe shi ya koma daidai. Sun ba su sati ɗaya kacal kan su je su shirya su dawo asibiti a yi aiki. Gwaggo Habi ce kawai ta taya ta murna har da addu'ar Allah ya sa a yi nasara irin na Ummi. Gwaggo Dudu har zuwa lokacin tana goyon bayan mijinta, don haka ko kallon Jummai ba ta yi ba. A nan ta tambaya ina Rabi'a, Gwaggo Habi ta bayyana mata rikicin da aka yi har ta wuce gida. Jummai ta ce Allah ya kyauta, ta ja bakinta ta tsuke, ita ma ta fara hankali, ta gane tsegumi ba abin yi ba ne ba. Kwanaki 3 kenan, a na huɗu Ladi da 'ya'yanta na ta fama da sirace da shan ruwan magani. Amma cikakken sauƙi ya ƙi samuwa, sai sun ji dama da safe la'asar na yi, masassara ta sake rufe su. A haka Allah ya amshi ran ɗaya daga cikin yaran nata sanadiyyar cutar cizon sauro. Da suka zo wajen zaman makoki ne su Lubabatu ke ta faɗin me yasa Baba Sani bai kai su Ladi asibiti ba. Ta kalli kwatan da ke tsakar gidansu ta yi tsuki. Don Allah ya za a yi a ce sauro ba zai addabi mutanen gidan nan ba, ku duba ku ga irin tarin ƙazantar da ke zube. Ruwan kwata na kwance, wuri ya zama mahaɗar sauro da wasu ƙwari masu yaɗa ƙwayoyin cuta. Wai kuma babu mai iya sa yara su rinƙa kwashe shara da kwatamin da suka cika wurin, sai ɗoyi wuri yake yi. Ai na gaida Aminatu, ita ce duk safiya take wannan ɗawainiyar gyaran, ta share dattin tas, ta kawo wasu ruwa da take kira Izal ta zuba har cikin banɗakin take watsawa. Da na taɓa tambayar ta meye amfanin su, ta ce min kashe ƙwayoyin cuta suke yi da kashe wari. Duk wannan dogon bayanin Jummai ce wai take yabon Aminatu. Lubabatu ta ce, ni kam Baba Sani na shigowa zan ba shi shawara ya kwashi iyalin shi ya kai su asibiti ko ɗakin shan magani su samu ko allura a yi musu. Gwaggo Dudu na jin haka ta ce, a hirɗinki kar in ƙara jin maganar nan ta fito daga bakinki. Sai dai ki yi haƙuri Gwaggo, don lokaci ya yi da mu kanmu yaran gidan nan za mu fara yaƙi da aƙidar ga ta Baba wanda babu amfani. Shigowar Rabi'a da uwayenta ya sa aka yi shiru, suka tsaya aka gaisa tare da yi musu gaisuwa, sannan suka wuce ɗakin 'yarsu suka ajiye mata jakarta, alamun ta dawo daga yajin da ta yi. Rawar jiki a wajena yau babu kama hannun yaro saboda Anty Aliya tare da Baba Hamza ne suka taho gidan Hajiya musamman domin su yi mata godiyar ɗawainiyar da suke yi da ni ita da mai gidanta. Wannan karamci ya yi mata daɗi.
Ni ma na yi murna da farin cikin yadda suka yi min. Ba ɓata lokaci Hajiya ta kira Abba ta waya ta shaida mishi yana da baƙo a waje. Nan da nan ya fita ya tarbo Baba Hamza. Kai tsaye ɓangarensa ya yi masa masauki. Ni da Hafsat duk wani abinci da sha da ya dace a kai wa baƙon da ake ji da shi. Mun haɗa sassanyen lemun kankana haɗe da kokumba da ya ji kayan ƙamshin gargajiya, citta da kanumfari da sukari, ga flavour mai ƙamshin abarba wanda ya sa da mutum ya sha lemun ɗanɗanonsa kan jima a harshensa bai gushe ba. A tare da lemun kuma dambun kifi ne da muka yi domin tariyar manyan baƙi. Wani sa'a kuma mu yi dambun nama maimakon na kifin. Lemun ma kala-kala muke yi, ya danganta. Muna shiga falon wani ni'imtaccen sanyi haɗe da ƙamshi suka yi mana maraba. A harɗe na rinƙa tafiya ina bin bayan Hafsat tunda ban taɓa shigowa ɓangaren ba. Bayan ajiye farantan da muka shiga da shi muka durƙusa gaba ɗaya domin gaida Baba Hamza. Tu Aminatu, na yi murna ƙwarai jin irin ƙoƙarin da kike yi a makaranta. Musamman yadda muka samu Allah ya karkato mana da ɗan uwana ya canza tsatstsauran aƙidar shi na karatun boko. Insha Allah zan ci gaba da ƙoƙari, kuma ni ma ina godiya da kulawarku haɗe da addu'o'inku gare ni. Allah ya sa mu zama muku ‘ya'yan ƙwarai masu jin ƙanku. Baba Hamza da Uncle gaba ɗaya suka amsa amin. Na saci kallon wannan ƙasaitaccen falon da yadda aka ƙawata shi da kujerun alfarma, lallausan kilisai da sauran abubuwa da suka dace masu sukuni irin su su ƙawata wajen tarban baƙi ko wajen hutawarsa. Da gefen idanuna kafin in nuna wa Baba Hafsat, wannan ma su Hajiya ke riƙonta. Baba ya jinjina tare da juyawa gefen mai masaukinsa, ku ce min kun zama iyayen talakawa. Allah ya ba ku ladan taimakon da kuke yi, ya saka muku da alkhairi. Allahumma amin ya rabbi malam. Amma tsakani da Allah Hajiya ce ta cancanci jinjina da addu'a saboda ita ke ɗauko marasa galihu da zummar tallafawa rayuwarsu ta inganta, ni nawa taimakon ƙalilan ne. Ka ji to da bazarwa nake rawa da zaka ce haka? Da goyon bayanka haɗi da ƙwarin gwiwar da kake bani nake aiwatar da wannan burin nawa. Hajiya Rahina ce take mayar wa mijinta Pharmacist Al'amin Sahabi martani cikin girmamawa bayan ta shigo falon tare da Anty Aliya tana take mata baya. Suna zama muka miƙe da niyyar fita mu ba manya wuri, ta kalle mu cikin fara'a ta ce, "Ka gansu nan dukkaninsu babu ta ƙwalla, kowaccensu na da ƙoƙarinta a kowane fanni na karatunsu. Hakan yake ƙara samun ƙaimi wajen ganin sun kai wani matsayi a rayuwa da su ma za su tallafa wa wasu nan gaba. Ko shakka babu Hajiya, in dai za su biyo halinki ba mu da haufin komi. Inda masu hali za su rinƙa kyakkyawan tunani da hangen nesa irin naki, da an rage wa 'ya'yan talakawa raɗaɗin rashin madafa cikin rayuwarsu," in ji Anty Aliya. Uncle ya gyara zama yayin da ya kurɓi ruwan lemun tukunna kafin ya ce, "Tun muna ƙasar waje ta fara tsara ƙudurinta. Ta so ma ta kafa wata 'yar ƙungiya ce wacce ba na gwamnati ba, wanda za su rinƙa tsara abubuwan da suka dace su yi don tallafawa talakawa ta fannoni da dama. Amma rashin lafiyarta ya kawo tsaiko. Ai ko yanzu kusan ƙungiya ce ta kafa, tunda yara nawa na ji an ce ta riƙa su, kusan kowanne ya cimma matsayin riƙe kansa yanzu. Gaskiya irin wannan sadaukar da kai babban jihadi ne da Allah kaɗai ya san ladansa." Baba Hamza ya goyi bayan matarsa. Hajiya ta ɗan yi murmushinta. To ke Aliya, dama kin kawo mai gidan naki ne ku zauna ku ta yabona alhalin ni ban ga abin da nake yi ba. Anty Aliya ta gyaɗa kai. Yabon gwani kan zama tilas, antina. Kun cancanci addu'a, Allah ya sa ayyukan da kuke yi su zama muku sadaka. Ke da uncle ɗin na su ɗiya. Ni dai na matsu mu fita falon saboda a tsawwale muka rakuɓe muna sauraron su. Na ɗan mintsini Hafsat alamun ta fahimci manufata, don haka tare muka miƙe muka nufi waje, da sauri muka koma sashen Hajiya.
Sun ɗan jima kafin su fito, daman na san in dai da Anty Aliya a wuri to hira babu kama hannun yaro. Allah ya yi mata son hira amma mai ma'ana, ba irin wanda mutum kan zauna ya ta zuba surutu maras kan gado babu amfani ba. Muna ɗakinmu, anti ta ƙwala min kira, na fito falon Hajiya da sauri. Ga na antina, na faɗi yayin da na zauna kusa da ita. Kina da labarin an yi rasuwa gidan Baba Haladu? Hajiya ta yi salati, wa kuma Allah ya wa cikawa? Anti ta ce yaron Ladi ne matar ƙanin shi. Na amsa, eh, Na'ila ta shaida min anti, an ce zazzaɓin cizon sauro ne ya kama su gaba ɗaya. Ita Ladin da yaranta aiko. Kin san kuma ko kemis ba su zuwa, sai dai a yi ta amfani da maganin gargajiya. Anti Aliya ta girgiza kai cikin jimami, ai ni ban taɓa ganin mutane irinsu ba. Shi kanshi uban gayyar wani irin shu'umin tsoho ne mai kafiyar tsiya. Dan ya dace a ce ko yadda ya ga Ummi ta samu lafiyarta dalilin zuwa asibiti ya sassauto, amma kamar ana ƙara tunzura shi. Hajiya ta ce, duk illar jahilci ne domin shi ke sa duhun kai. Yes, amfani da ganyayyaki yana da amfani ƙwarai wajen warkar da zazzaɓin cizon sauro da cutar typhoid, amma haɗawa da na asibitin na da matuƙar amfani har dai irin zazzaɓin yanzu kiga kamar bai jin magani. Zuwa gida, wallahi babu yadda za a yi ki iya shan ruwan gidan saboda ƙazanta. Na yi dariya, Anty Aliya kenan, kin manta can ‘yarki ta yi rayuwa na tsawon shekaru? Bar tuna min Aminatu, so da dama na shiga gidan nan sai in ji ina ma a ce gwamnati ta dawo da aikin malaman tsafta da ake kira duba gari, masu zagayawa unguwanni da gidajen mutane suna duk wanda aka shiga gidansa aka ga ƙazanta. Kin ga da a ce ana yi har yanzu, da kullum sai an ci wannan tsohon tara. Na ƙara ƙyalƙyalewa da dariya, Baba Haladu ikon Allah, ai kuwa da an sha rigima saboda ba zai sa a tsaftace gidan ba, ba kuma zai ba da ko sisi ba ko an ci shi taron. Shi wane irin mutum ne kamar wani majnun? Wa yake ja da gwamnati? Na jinjina. Ai wannan bawan Allah halinsa sai addu'a, ga shi nan duk ya ɓata iyalin shi da taurin kai da kafuwa, babban abin da ya nakasa Haruna kenan. Anti ta ja dogon tsaki, idan ana zancen mutane masu hankali ki daina saka wannan bagidajen shi Haruna. Ai magaji mafiyi ne, shi yasa al'amuransa ba sa raguwa. Amma ai na ji ita matar tasa ba ta ɗaukar rainin hankali ko da yake mata. Ke dai anti a rufe tutu a ci tuwo dai, ko kin san Rabi'a ta bugo min waya ta ce in aika a ɗauko Ummi. Saboda wai sun yi ‘yar hatsaniya ya mare ta ta rama har ta yi yaji ta tafi ta bar Ummi tana bacci. Ni kuwa da na faɗa wa Inna ta ce in ƙyale su ubanta ya san yadda zai yi da ita. Maras zuciyar sai gashi ya kawo ta da dare, yanzu haka Inna ta ce idan za ta tafi gidan gaisuwa za ta je da ita ta ba su ‘yarsu tun da uwar goyon nata ta komo. Ni yarinyar nan Ummi na ban tausayi wallahi, ina alhinin yadda za ta taso cikin bahauniyar rayuwa irin ta mutanen gidansu. Ni ma nakan daɗe ina tunanin mafitan yadda za a samu tarbiyyar yarinyar nan ya inganta. Na ce, ina ganin hakan ba zai samu ba sai in har Allah ya sa da yanayin su kansu iyalan gidan nasu ta hanyar samun ilimin zamani da na addini. Kai ko na addinin suka jiƙu da shi sosai, sai ku ga sun canja dukkan shirme. Ƙwarai kuwa, in ji Hajiya, saboda ilimin addini zai sa su fahimci hukunce-hukuncen da addini ya gindaya. Gaskiya da za su samu hakan su kansu da sun fi jin daɗin rayuwar. To wa ya isa ya tunkari Baba Haladu da wannan magana, na faɗi a firgice. Anti Aliya ta harare ni, don Allah ja can matsoraci. Duk su Baba Haladu da Haruna sun firgita ki. Ai ta siyasa za mu gwada sa'armu wanda idan mun yi nasara za mu jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Wace shawara gare ki Aliya, na san ki da kaifin tunani, Hajiya ta tambaya. Anti ta gyara zama ta ce, ga yadda muka ji muka gani ke Aminatu kuna ɗasawa da matar uban Ummi. Har takan ɗauki shawarwarinki ko? Na amsa, haka ne anti. A tunanina za ki iya amfani da wannan daman ki cusa mata ra'ayi ta shiga makarantar Islamiyya. Tun da daman ta yi karatun allo ba za ta ji wahalar gane karatu ba. Hajiya ta rinƙa gyaɗa kai.
Haƙiƙa kaifin hankalinki kan burge ni tun kina 'yan mata Aliya. Wannan shawara ta yi idan har an samu Rabi'a ta yi karatu, muna sa ran ba za ta ƙyale 'yarta ta zauna kara zube ba. A gaida antina wajen zurfin tunani, tabbas Rabi'a za ta iya da rigimar tsohon nan. Balle namijinta da idan ta fara sakar mata yake yi. Kullum gode wa Allah nake yi kan yadda Allah ya musanya wa Haruna da ba ta barin sai ta kwana. Ke, ba shi kaɗai ba ma har sauran mutanen gidan. Hajiya ta kalli Anti Aliya ta ɗaga mata hannu. Sai kin kamo hanyar abin arziki tiryan-tiryan ki kauce saboda tsiwar tsiya. Anya Aliya za Don Allah ki ga yadda kike kantara baki. Ta kwashe da dariya. Wallahi ko ke kika ga irin yanayin da Amina take cikin da yadda mijinta ya rinƙa gallaza mata, sai kin yi farin cikin jin yadda Rabi'a ke gara shi yanzu. Yana ji da wuya shi kuwa iya bala'insa ya gaji ya shafa wa Rabi'a lafiya don ba ta tsoronsa ko kaɗan. Hajiya ta girgiza kai, ni dai yanzu Aminatu za ta bi shawarar nan mu gani in Allah ya sa an dace sai a gode wa Allah. Zan yi ƙoƙarina insha Allahu, zan kuma sanar da ke yadda muka yi. Yanzu dai yaushe za ki je gidan can wajen Inna tunda Allah ya sa ya gane ya janye mana dokar da ya gindaya? Anti Aliya ce ta ce, sai zuwa jibi insha Allah. Duk da mun yi magana da ita, ai ranar da kika faɗa min labarin nan na yi ta ganin kamar mafarki na yi ban yadda ba. To sha'anin Ubangiji ne sai mu ci gaba da gode masa da yi wa yaran addu'a su samu ilimi mai amfani duniya da lahira. Allahumma amin muka amsa, Anti Aliya ta jefo min ɗan makullin mota ta ce, ku je ku kwaso wasu Hajiya saƙonsu. Na yi hanzarin miƙewa ina jin ita Hajiyar ta fara kwakwazon faɗarta na kira Hafsa muka fita muka kwaso wasu manyan jakunkunan leda guda biyu masu ɗauke da wasu robobi a cikinsu muka kawo gaban Anti Aliya muka ajiye. Ta ce, na faɗa muku saƙon su antina ne. Hajiya ta buɗe leda guda ta ciro roba ɗaya tana kallo. Me kuma kika kawo mana? Ke har kullum ba kya gajiya da ɗawainiya ko? Anti Aliya ta tsuke. Kilishin kifi ne baban su Aminatu ya sayo muku. Anti kuma ni wallahi kina bani mamaki. Ba damar mutum ya kwatanta yi miki wani abu ko mun ƙanƙantarsa sai ki ta faɗa alhalin ke za ki yi wa mutum alkhairi fiye da dubu. Mu amsa muna washe baki kuma ba mu ƙi gobe ki ƙara mana ba. Wallahi ban jin daɗin abin da kike min gaskiya. Na matsa kusa da anti, gaskiyarki antina, Hajiya tana da matsala a nan alhali an ce ko kogi yana son yayyafi. Sarkin gari ma ana kai mishi kaiwa ya amsa ya ji daɗi. To ita ta gwammace ta dawwama tana yi wa mutane alhalin kowa na kwaɗayin ladan. Ta ɗago kai, ba laifinku ba ne, ku taho ku yi mun taron dangi ke Hafsat ba ki shigar mun? Hafsat ta yi dariya, ki yi haƙuri Hajiya, duk layinmu guda. To mun ji mun gode sosai. Kuma fa ban taɓa cin kilishin kifi ba, bari in ɗanɗana in ji. Ta buɗe roba ta gutsiri kaɗan. Ta saka a baki ta tauna, anya zan iya. Muna cikin dariya Uncle ya sallamo falon ya kira Hafsat. Zo amshi miƙa wa antinku saƙon babansu Aminatu. A ciki za ki gan shi daban. Hafsat ta sheƙa ta amso ta miƙa wa Anti Aliya da ta ɗan yi jinkirin karɓa. Ni wannan abu da yawa wallahi. Ni kenan kullum in taho a bani in amsa har yau daga zuwa godiya sai an haɗa mu da kyauta. To Allah ya biya ku mun gode. Hajiya ta ce, Abba ga saƙo fa sun taho mana da shi. Uncle ya ce, o'o shi ne take ƙorafi kuma? Mun gode sosai idan kun ƙare malam na jira a waje. Anti Aliya ta buɗe leda ta zaro wata dalleliyar atamfa samfarin Jaba Holland cikin leda da bugaggar shadda cikin kwalinta da designer perfume turare na maza kyautar Baba Hamza kenan. Ta jinjina lallai manya a baku naku daban. Aminatu kin ga irin halin nasu ko? Cike da farin ciki na amsa, na gani antina mun kuma gode Allah ya bar ƙauna. Da ƙyar dai muka yi sallama suka bar gidan. Misalin ƙarfe 11 na dare. Ɗaya daga cikin mazan da ke zaune ƙofar gidan Baba Haladu wajen karɓar sannunmu da haƙurin rashi kaji Allah ya ji ƙan yaro ya sa ya huta.
Wato bana an yi mugun zazzaɓin maleriya, ko gidana gaba ɗayanmu muka kwanta, ni da matana da ɗiya takwas, ga mu rabke babu mai tada wani, mun yi sirace har mun gaji, dole na gaji na kwashe su muka nufi asibiti, aka yo mana allurai, aka rubuta mana magunguna muka dawo gida, duk muka gauraye da na gargajiya da na asibiti, cikin ikon Allah muka samu lafiya. Wani ya ce, ni ma gidana haka nan ne, amma inda Allah ya taimake mu mun samu da ake talla muka rinƙa amfani da shi, na sayo mana. Na koma bayan gidana na nome dukkanin haƙuƙuwan da suka fito, na kwashe ruwan da ke kwance wajen wanke-wanke da yauce, kai na tabbata sam cikin gidana da waje har da gewaye ba mu bari inda sauro zai zauna ba, balle ya samu daman dasa ƙwayayensa su cutar da mu, sannan na samu nutsuwa. Sani ya girgiza kai cikin jimamin rashin ɗa ya ce, ko ni an bani gidan sauron nan kyauta na je na sayar kan kuɗi ƙalilan, ka ga asarar da son kuɗi ya janyo min nan. A'a, yi tawali'u Sani, yaro dai lokacinsa ne ya yi, amma sai a ƙara kulawa gaba, a kiyaye da bin shawarwarin da jami'an kiwon lafiya ke bayarwa ko don mu tsira da. Ai idan ka ji ana lange-lange mai ramammen ƙeta, ramammen mai sa mutum ya mari jikinsa, mugu hana bacci, to kirarin sauro kenan, in ji Malam Dauda. Mu kan da yake mun yi dace gwamnati ta sa an yi mana feshin magani a unguwarmu. Mun samu sauƙin ta'adin sauron bana, amma da na tafi asibiti dibiya na ga yawan mutanen da cutar zazzaɓin cizon sauro ya kama shekarar nan, abin sai addu'a. Wasu kwance, wasu babu wurin kwanciya cikin asibitocin. In kemis ka tafi ka isko jerin gwanon mutane. Gidan kowa don wani wallahi ba da gangan ya ƙi tafiya asibitin ba, rashin kuɗin da zai yi larurar asibitin ne matsala. Ga ciwo ga fatara ta ko'ina, talaka ina zai sa kanshi? Sani ya ce, mu tafiya asibitin ne babu shi cikin tsarinmu. A wannan zamani? Su Malam Dauda suka tara faɗi. Ai kuwa kuna tattare da babban matsala. Shawarar da za mu baka, ka ɗau matarka da sauran 'ya'yanka ku tafi ku ga likita tun kafin maleriya ta ƙara yi muku ta'adi. Kun gan shi can, Baba Haladu shi ke da matsalar. Cikin aƙidar shi bai yarda a je asibiti ba, amma na dawo daga rakiyarsa. Gobe tun da safe zan kwashe iyalina in kai su asibitin su ga likita. Ba zan zauna iyalina su hallaka a wofi ba. Da la'asar Inna Saratu da Inna Halima suka nufi gaisuwa gidan Baba Haladu ɗauke da Ummi. Suka taras da tsakar gidan da sauran 'yan zaman makoki waɗanda ba su riga sun watse ba, ciki har da gidan mata masu aure. Bayan sun yi wa kowa gaisuwa suka miƙa wa Rabi'a Ummi. Inna Halima ta ce, ga ɗiyarki nan. Da kanta Ummi ta miƙe ta faɗa jikin uwar goyonta tana murna. Ita kuma ta rungume ta tana dariya, hakan ya burge ƙanwar Haruna. Maryam ta ce, ho, ‘'yan nema, wato kin san mamanki ko? Lubabatu ta ce, kin ganta da murnarta kuwa, amma wallahi ƙoƙarin Rabi'a ya sa hakan, da tana ba ta wahala da gudunta za ta rinƙa yi. Sosai, in ji Inna Halima. Wasu matan ba sa iya riƙon ɗan kishiya da amana, duk da an ce ɗan kishiya riƙon mai haƙuri ne, amma masu Rabi'a ta ce, ka yi wa ɗan wani ƙeta, ka ci ribar mene a duniyan nan? Bayan ga ɗaukan haƙƙi, baka sani ba ko ɗan ne zai riƙe ka a rayuwa. Ke kika hango hakan Rabi'a, ba ki ga yadda kishiyoyin uwaye ke nakasa 'ya'yan yanzu ba? Ya Allah, ko an mutu an bar musu riƙo, ko uwa ta rabu da uba ta bar yara. Idan aka haɗu da maras imani da tsoron Allah, zo ki ga uƙubar da sukan kasance ciki haka siddan saboda tsananin kishi.